Yanzu-yanzu, an gurfanar da Amal Umar a gaban kotu. Fitacciyar matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood Amal Umar ta faɗa tsaka mai wuya, inda a halin yanzu tana fuskantar barazana ta ɗauri a gidan gyaran hali sakamakon laifin da ake zarginta da aikatawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya shiyya ta ɗaya da ke kula da jihohin Kano da Jigawa, wato Zone 1, ta gurfanar da fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Amal Umar a gaban kuliyar Manta Sabo akan wani gagarumin laifi da ake zarginta da aikatawa na bayar da kuɗi cin hanci har naira 250,000 ga wani jami'in ɗan sanda mai suna ASP Salisu Bijama. Amal Umar dai ta bayar da wannan kuɗi ne har naira 250,000 ga wannan jami'in ɗan sandan a matsayin cin hanci domin ya rufa mata asiri ya rufe wani bincike da yake yi a kanta a kan kes ɗin wasu kuɗaɗe da ake zargin saurayinta ya karkatar da su ya yi sama da faɗi da su. Shi ne kawai Amal ta nemi a rufe maganar har ta ba da waɗannan kuɗi a matsayin cin hanci. Sai dai bata san cewa hakan ya zirma ta a cikin rijiya mai zurfi wadda ba mai iya fitar da ita sai Allah. Shi dai wannan saurayi na Amal Umar ana zargin sa ne da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe har naira miliyan 18. Bayan bincike ne kuma sai aka gano cewa ita ma Amal ta karɓi kasanta a cikin waɗannan kuɗaɗe. Wato an gano cewa saurayin na Amal ya tura mata kuɗi a asusunta naira miliyan 13 daga cikin waɗancan kuɗaɗe da ya wawure. Don haka ita ma Amal tana cikin zargi tsumu-tsumu akan wannan badakala. Akan haka ne dai CSP Bashir ya gayyaci Amal Umar domin ta amsa tambayoyi. Inda bayan zuwan Amal Umar ne kuma sai ta tabbatar musu da cewa wannan kuɗi da ke cikin asusun ajiyarta na banki ba fa nata ba ne, na saurayin nata ne. Ma'ana dai a cewarta kuɗin ba nata ba ne, saurayin ya bata kamar yadda ake tunani. Amma dai kawai ya ajiye kuɗin ne a asusunta. Wanda hakan dai ba a tabbatar ba gaskiya ta faɗa ko zuƙalawa ta yi. A halin yanzu dai, tuni an gurfanar da Amal Umar a gaban kotun majistiri da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano akan wancan zargi na bayar da cin hanci ga jami'in ɗan sanda har naira 250,000. Kuma gobe in Allah ya kai mu akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla za mu kawo muku cikakken rahoto akan wannan badakala ta Amal Umar, wato badakalar Amal Umar da saurayinta. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai ingantattu kuma sahihai sannan kuma da ɗumi su.